Da Allah ya tara mu a wannan waje, a wannan unguwa, unguwar Dabai. Ba abin da za mu ce wa Allah sai dai mu gode wa Allah da Ubangiji ya tara mu ba don komai ba sai don mu taru tare da 'yan uwa mu ambaci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wanda 'yan uwa mu sani cewa janabi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama janabi ne wanda yake mai girma da gaske, mai alfarma. Shi sa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda aka sani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala wajen jihar shugaba sallallahu alaihi wasallama yake kora bayansa. Nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake so ya ganka gurin annabi, ya zama kulliyarka, nafsunka da kalbinka da ruhinka da sirrinka so ake gabaki ɗaya su tattara gurin annabi. Shi sa Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya sanya shugaba sallallahu alaihi wasallama shine abun duba ga halitta ga baki ɗaya. Saboda hikimar Allah, shi sa Ubangiji tabaraka wa ta'ala dukkanin siffofi na kamala da dukkanin wasu mahasinu Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai tattare shi a janabi na sayyidina Rasulullahi. Saboda duk halittar Allah, duk abin da wani bawan Allah zai nema a gurin Allah, ko kuma in ce wata dukkanin siffofi na kamala da mahasinu da darajoji, Ubangiji ga baki ɗaya ya tattare su a janabi na sayyidina Rasulullahi. Yanzu idan muka ɗauko siffa daga cikin siffofi na kamala, akwai ilimi, akwai ilimi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai tattare, ko in ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya wato ya buɗe wa shugaba, ko ya sanar da shugaba sallallahu alaihi wasallama komai da komai, ya ɗauki siffar ilmu Allah sai ya ba wa annabi. Shi yasa a cikin Alƙur'ani sai ka ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama, wa 'allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Wa 'allamaka, Ubangiji ya sassanar da kai, ma lam takun ta'lamu, abinda da baka sani ba Ubangiji ya sanar da kai. Fadalan Ubangiji, daraja daraja, fadalan lahi gare ka ya Rasulullahi aziman, mai girma ne. Shi yasa sai ka ji a cikin wani hadisi shugaba yana cewa fa ullimtu ilmal awwalina wal akhirina, ilimin farko da na ƙarshe gabaki ɗayan ilimi Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya sanar da ni. Shi yasa shi shi kaɗai ne yake da mukamin da zai ce ko me a tambaye ni, wannan sai annabi. Amma kowane ne bashi da makamin da zai ce ko me a tambaye shi ya sani. Shi yasa a cikin hadisin Imam Bukhari, wani hadisi da ya rawaita, wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fito sai yake ce wa sahabbansa, saluni saluni, ku tambaye ni, ku tambaye ni, duk abin da za ku tambaye ni sai na gaya muku. To wannan sai annabi, ko menene ku tambaya Allah ya sanar da shi zai faɗa. Wani a cikin sahabbai ya ce, ya Rasulallah, aina abi? Shi ko ba a san babansa ba. Ya ce, abuka Huzafatu. Wani ya ta ce, ya Rasulallah, aina madkhali? A ƙarshe ina ne mashiga, ina da shiga? Ya ce, annara. Saboda Komai ya sani. Wannan sai annabi. Allah ya sanar da shi ilmu, ai shi yasa shi ya tabbata a cikin hadisi, yadda ya zo a cikin hadisin Sayyidina Umar wanda Imam Bukhari ya rawaita, yake cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fina maqaman fa akhbarana an bada'il khalqi hatta dakhala ahlul jannati aljannata wa ahlun nar nara. Hadisin Sayyidina Umar ne ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wani matsaya nasa, ya ce da ya dinga ba mu labari tun daga farkon halitta, tun daga farkon halitta ya dinga ba da labari, sai ne ba da labarin duk abin da za a yi har tashin alkiyama, har 'yan aljanna mu shiga aljanna insha Allah, 'yan wuta kafirai su fada wuta, sai da shugaba ya faɗi labarin komai da komai. Wannan sai annabi. A cikin hadisin Huzaifa bin al-Yamani, shi wanda shi ma Bukhari da Muslim ne suka rawaita, shi cewa ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya dinga ba mu labari, sai da ya ba mu labarin duk abin da zai faru daga nan har ila yawmal qiyamati, komai sai da ya gaya mana. Yace wanda ya manta ya manta, wanda ya sani ya sani. Ido da fata bin al-Yamani ya ce su da yawa ma sai na ga wani abin ya faru sai in tuna shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wannan abin. Wannan sai shugaba sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi komai, ijmalan ɗinsa da tafsilan ɗinsa. Shi yasa idan ka ɗauko hadisin nan na Sayyidina Anas, farkon zuwan shugaba Madina, akwai Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salamin lokacin bai musulunta ba, yana kan addinin Ahlul kitabi. Kaga sai zo gurin shugaba yake cewa inni sa'iluka an salatin la ya'lamuhunna illa nabiyyun. Yazo ya ce ya Abal Qasim, zan yi tambayar wasu abubuwa guda uku. Yace abubuwan nan guda uku kuma ba wanda ya san wannan abun guda uku sai annabi. Wannan fa ku sani manzo Allah fa annabi ummi fa, wanda bai taɓa karatu gurin wani ba. Dahir ma dai shugaba ya taso a cikin garin Maka, garin Maka da dukkaninsu ummiyai ne. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan, duk ummiyai ne, bai karatu gurin wani ba, wani bai taɓa karantar da shi ba, amma a haka ya zo da dukkanin wani ilimi. Shi sa a cikin wannan hadisin shi Abdullahi bin Salamun da ya zo tambayar da ya fara yi wa shugaba sai ya ce wa ma awwal ashraqis sa'a, wa menene farkon alamar tashin alkiyama wanda an ga wannan alamar kiyama ta zo. Sannan wa ma awwal da'ami ya akuluhu ahlul janna, menene farkon abin da in aljanna in mun shiga aljanna insha Allah za mu fara ci. Sai ce wa ma kuma me yake sa wani zubin sai ka ga yaro yayi kama da babansa ko dangin babansa, wata kuma sai kama da babarsa ko dangin babarsa, me yasa? Wannan ba ilimin likitanci ba ne. Yana rufe baki sai wujudi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhbarani bihin na Jibril anafin, ai dazu dazu na Jibril ya bani labarin su. Ya ce amma awwala ashraqis sa'a, farkon alamar tashin alkiyama, fanarun tahshurun nasu min al-mashriq ila al-magharibi. Yace wata irin wuta ce da za ta taso daga can gabashin duniya, za ta koro mutane zuwa yamma. Wannan shine alamar farko ta alkiyama. Wata wuta ce, wannan wuta ce zahiri za ta taso ko kuma a fitintunin da suke faruwa ne a can gabashin duniya, Allahu alam.
Su kuma 'yan aljanna, farkon abin da 'yan aljanna za a fara ci a aljanna, ya ce fa ziyadatu kabadu hutin, ya ce wani tozo ne akan hantar kifi, shi ne abin da 'yan aljanna za su fara ci. To daman ya tambaya ce, to me yake sa wani zubin ka ga ɗa ya kama da dangin babansa ko ya kama da babansa, wata kuma ya ɓangaren uwa? Sai ya ce iza sabaqa ma'ul rajul ma'al mar'ati naza'a, wa iza sabaqa ma'ul mar'ati naza'at. Idan ruwan namiji ya zama yaron jayi ruwan mace, sai kaga yaro ya kama da babansa, ko kuma ya ɗauko can kakansa ko na uku ko na can ɓangaren ubansa. Idan kuma ruwan mace ya rinjayi na namiji, shine sai ga yaro ya yi kama da ɓangaren babarsa ko ya kama da babarsa. Karatun da yau sai kai firamare, ka yi sakandare, ka yi jami'a, ka shiga lab, kana ta bincike, za ka gano wannan ilimin. Annabiru ummi tankin ya ba da labarin wannan. Wannan sai annabi Abdullahi bin Salam yana jin wannan, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce na yadda babu abin bauta da gaskiya sai ce ya rasulullah, kai hakika kai annabin Allah ne. Shi sa shugaba sallallahu alaihi wasallama komai Allah ya sanar da shi. Shi Allah ya buɗe sirrin ilimi sallallahu alaihi wasallama. Shi sa ɗan uwa mu kula da janabi na sayyidina Rasulullahi, mu kula da janabi na sayyidina Rasulullahi. Shi sa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya tabbata a cikin wani hadisi na Abdullahi bin Abbas wanda Imam Bukhari ya rawaita, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama ana qasimun wa khazinun, ni ne mai rabo, in ji annabi, wa khazinun, ni ne kuma mai taskacewa. Ma'ana duk lamarin Allah yana gurin annabi. Shi sa duk abin da kake nema a gurin Allah, gurin annaba ake zuwa a neme shi. Shi ne ƙofar Allah. Shi sa za ka ga sahabbai su da suka zauna da shugaba sallallahu alaihi wasallama, idan suna neman abu gurin shugaba suke zuwa su nemi wannan abu, saboda nan Ubangiji ya tattare baya bayansa. Ya ishe mu bi Qatadatu da aka fito a cikin yaƙin Uhudu, ana yaƙi aka buge shi a ido, aka fasa masa idansa, idan ya zazzago. Ina ya tafi? Gurin shugaba ya zo, yana zuwa ya miƙa wa shugaba idan shi ne Allah yana kama idan ya tura, sai ga idan ya koma yana gani, ya fi gani ma da ɗayan. Sai ya tafi gurin shugaba. Abu Huraira, dacin Abu Huraira mai yawan mantuwa ne, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, ya zo gurin shugaba ya ce ya Rasulullah, inni asma'u minka hadisan kasiran ansahu. Ya Rasulullah, da yawa in na ji zancen ka sai in manta, in na ji zancen ka sai in manta. Ai ya san ya je gida ya zauna ya roƙi Allah, ko bai sani ba. Me isa ya zo gurin shugaba ya ce inni asma'u kasiran minka hadisan, da yawa in na zancen ka mantawa nake. Sai ya kawo kuka gurin shugaba. Shugaba ya ce usur da aka shimfiɗa mayafinka. Abu Huraira ya ce na shimfiɗa. Faƙala biyadihi haka za, sai ya haka da hannunsa kamar yana zuba ma wani abu. Aka ce naɗe mayafinka. Ya ce fa ma nasu shay'an ba'dahu. Ya ce tun daga sannan ban ƙara manta wani abu ba, saboda ya zo gurin annabi. Shikenan sai ya samu abin da yake nema. Abdullahi bin Atik yana daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama da shugaba ya aike shi ya je gurin Abu Rafi'u, wannan katin kafirin nan, ya je ya gama da shi. Abdullahi bin Rafi'in ya tafi. Bacin ya je ya isar da saƙon Allah da manzon Allah, a wajen dawowarsa Saboda kamar matattakalar shi Abdullahi bin Atikin yake, da ya zo saukowa sai ya kurɗe, sai ya faɗi, sai kafarsa ta karye, sai ya samu wani abu sai ya naɗe kafarsa, ya to da langa, ya to gurin shugaba, ya tafi gurin mai magani mana, sai bai tafi ba. Hakan Imam Bukhari ya rawaita, yana nan cikin Kitabul Magazi. Da ya zo yana zuwa ya miƙa wa shugaba kafa, manzo Allah yana shafar kafar, shikenan ta warke. Shafan kafar kawai ta yi, sai kafar ta warke. Ya zo gurin mai magani, mai maganin komai, wanda Allah ba shi komai. Shi sa Maulan Musho Ibrahim a cikin diwani sai ka je yana cewa wa inna atina al-mustafa aynu kimiyya faqad sara azban ma'u milhin ta'awwada. Yace kulawar shugaba da abu, maza Allah ya kula da abu shine hakikanin sinadari. Sinadari za a haɗa abu a yi abu, to in shugaba ya nufa abu, ya nufa abu, to wannan shine sinadarin abu. Yanzu nan sai a canja abu ya koma abin da ake so, kun fe kuni kenan. Shi yasa shi bakinsa duk abin da ya faɗa da bakinsa to shi kenan Allah ne ya faɗa, wannan abin sai ya zama haka. Yana faɗa sai abin ya zama haka. Baka ga wannan ɗan uwan Salmatu bin al-Akwa'i aka fito a cikin, ina cikin, a cikin yaƙin da aka nufi wajen Ta'if, sun fito, Amir bin al-Akwa'i yana ta yin rajazi yana waƙa, shugaba ya jiyo shi ya ce Allah ya ji kansa. To tun da ya ce Allah ya ji kansa shikenan Allah ya zartar da abu. Sai suka ce ya Rasulullah, ba za a ɗan jiyar da mu daɗi da shi ba, sai gashi ko ya mutu. Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya kwanta rashin lafiya, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya je ya gaishe shi, ya ce ya Rasulullah, ya ce liman al-mirasu, yana ganin mutuwa zai har yana tambaye cewa yanzu in ya mutu gadon su wa zai gaje su? Ya ce la araka mayyitan min waj'ika hazihi, ai ba mutuwa za ka yi ba. Tun da ya ce ba mutuwa zai ba, ko bai mutu din ba. A ai bai mutu ba, tun da ya ce a ai la araka mayyita, ina ganin ba na ganin ba za ka mutu ba a wannan ciwon, shikenan bai mutu ba, saboda bakinsa ya faɗa. Ai saboda abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa, kuma abin da ya faɗa shi zai kasance. Sai uwa, wallahi mu kai mutuƙa cikin girmama sayyidina Rasulullahi, kuma mu yi ladabi, a yi ladabi akan hadara ta sayyidina Rasulullahi. Ko sunan annaba aka faɗa, ba a faɗa sunan annaba a dinga wasa. Ɗan uwa, ko ɗa ne da kai kake ce masa Muhammadu, to kada ka kuskura ka yo zagi ka ambaci shi wannan ɗan naka ka yaɓa wannan yaron. Ko kuma kana Muhammadu sunan yaron ka sa masa suna Muhammadu, ka ɗauko bulala kana faɗa sunansa kana zane shi, wannan ba kai ladabi ba, sai dai ka canza suna. Amma mai suna Muhammadu ma ba a ambata wannan sunan a jefa ma baƙaƙen magana, musamman mata. Sai ka dinga cewa ɗanka Muhammadu, ka rabu ka ban matanka su ta kira wannan sunan suna yaɓa wannan yara. Ya za a gida a ga daidai, ya za a ga albarka a gida? Ka duba Alƙur'ani, za ga Allah Rabbul Izzati duk inda ya faɗi wannan sunan za ka ga irin Allah yadda yake girma wannan sunan nasa. Sai ka ji ya ce wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Sai da yana faɗa sunan Allah sai ga masa martaba, illa rasulun Muhammadun rasulullahi. Shi sa mu kai matuƙa cikin girmama janabi na sayyidina Rasulullahi. Kamar yanzu da muke zuwa gurin maulidai, in an je gurin maulidi an zo ana ambatan annabi, to a dinga yin ladabi, a dinga yin ladabi. Kar a zo gurin maulidi ana ambaton shugaba ko ana karatun alkur'ani amma ana yin wasa, ko kuma mata su fito ana ta gaurewa ana hayaniya. Ba a yin haka, ba a yin haka. Yan uwa, mu tsaya mu kiyaye.
Ina ganin a nan zan dakata, zan tsaya. Abin da muka faɗa Allah ya amfane mu da shi, inda muka kuskure Allah ya gafarta mana gabaki da shi. Wanda ya haɗa wannan taro Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara sutura, ya ƙara arziki. Dukkaninmu Allah ya biya wani buƙatunmu, kuma Allah ya samu zama lafiya a barka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasr bil haqq الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.